Ya zama na cewa kafin a yi wannan al'amari, ya zama na cewa an aske dukkan kowane irin ɓangare wanda gashi su ma yake fitowa, an yi tsarki yanda ya kamata. Akwai wanda ko da a ce sun yi amfani da abubuwan da ya kamata na tsarki, suna da odor da sauransu. Abubuwan da ake buƙatan yin su kafin a saduwan aure, which is very important a lafiyar mu, because ana ɗaukan cututtuka da yawa wurin wannan process ɗin. So abubuwan da za a yi wanda zai sa a samu gamsuwa da kuma abubuwan da ake buƙata shine kamar haka. Because yanzu matsalolin da ake yawan samu a aure, 70% na samun matsalolin da ake yi a aure shine wurin saduwan nan. So a yayin da ba a samu gamsasshen mu'amala ba, gaskiya za a samu, za a tashi kuma ba a samu lafiyar da ake buƙata ba. Shi because shi wannan al'amari ba wai ana yin shi saboda yani jin daɗin kawai da ke ciki ba ne ba, a'a, akwai lafiya da yake ƙara wa ƙwaƙwalwarmu da kuma gangan jikinmu. So abubuwan da ake buƙata a yi kamar haka. Na farko dai, idan akwai yara, ana buƙatar peaceful environment ne, ya zamana cewa yara an sa su bacci, an keɓe musu wurinsu, ko kuma kun samu guri natsuwa, very cool temperature. Ba a son fanka a wuri a lokacin da ake wannan al'amari. Ana buƙatar very cool temperature, ya zama na cewa ba zafi ƙwarai ba, kuma ba yani iska na sanyi na iska ba, na fanka ba, a'a. So bayan an samu wannan natsuwar, ya zama na cewa a both parties ɗin akwai wannan sanyin, akwai wannan jin daɗin a mararin yin a tsakankani. So idan akwai wannan mararin yin, yana taimakawa gurin a samu result ɗin da ake buƙata. Hygiene kuma matters. Ya zama na cewa kafin a yi wannan al'amari, ya zama na cewa an aske dukkan kowane irin ɓangare wanda gashi su ma yake fitowa, an yi tsarki yanda ya kamata. Akwai wanda ko da a ce sun yi amfani da abubuwan da ya kamata na tsarki, suna da odor da sauransu. So advisably a samu lemon juice, yani lemun tsami, ruwan shi, a wanke hammata, a wanke al'aura. Ba wai a tura shi can ciki ba. In mace ce kawai ki wanke kawai al'auran ki zuwa anal ɗin ki, dubura, a wanke shi saboda wannan karni karni ya fita da sauransu. Akwai kuma lubricant wanda ake buƙata. Lubricant kuma a duba expiring date din shi kafin a yi amfani da shi. Shi amfanin wannan saboda akwai matan da su halittansu suna da bushewa, wayansu kuma ba wai halittansu ba ne ba, sun shiga menopause. Menopause shine lokacin da mace take kaiwa ta daina aihuwa, yani ta daina ganin al'adarta daga shekara 45 zuwa sama. So ana samun wannan kuma ana samun wannan hormonal imbalance din na cewa suna samun wannan matsala na rashin jikewa al'auransu, al'auransu yana samun matsala wurin jikewa. So ana amfani da lubricant. Akwai kuma matan da su ma naturally al'auransu suna da bushewan gaba, so sai a yi amfani da shi. Kuma wannan al'amari yana buƙatar natsuwa, ba wai a dinga yin shi sauri sauri ba ne, ba yaƙi za ka yi ba, jiran ka ake yi ba, sai ake buƙatar natsuwa, ya zama na cewa kowa ya shirya. Natsuwa ake buƙata, ya zama cewa an cire wani damuwa, an cire wani tashin hankali, wani tunanin rayuwar duniya. Kawai wannan abun za a sa gaba in dai ana so a ji daɗin shi kuma a samu lafiya bacin an gama shi. A yi fitsari, a empty din bladder, ya zama cewa ba a jin fitsari lokacin da za a yi, most especially ke mace. Idan kina jin fitsari lokacin da kike wannan abu, to za ki end up samun matsala. So a wanke yatsu, a cire kumbuna, saboda akwai microorganism da za ku iya inserting a cikin al'auran mace wanda zai iya kawo mata infection, wanda ba za kuma a iya warkar da shi ba, ko kuma ya ja mata wani matsala na daban kuma. Ya kamata kuma a samu ƙanshi mai kyau, ya zama da cewa duka partners ɗin ana ƙanshi, ana annashuwa. Ƙanshi is very important. Ba kuma irin ƙanshi wanda zai zo ya addabi ko ina bai zama da ƙanshin dai irin mai ratsa zuciya nan ne, mai shiga zuciya. Sai kuma ke a matsayin ki na mace, ki sa sexy kaya wanda zai attracting din yani partner ɗinki, mai gida kenan. Kai kuma mai gida, ya zama cewa wannan al'amari kai ma kana so ka yi shi kuma kana jin daɗin yin shi da sauransu. Allah Ubangiji ya sa mu dace.